Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau mun fito jeji. Ina so nuna al'umman duniya ga sirri nan wanda in ka yi za ka samu biyan buƙata. Kamar misali yanzu in ka zo bishiyan tumfafiya ba, za ka ce Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu, ka karya ɗaya. Ahadun Allahu as-samadu, Allah as-samadu, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahadun. Ka gani? Suratul Ikhlas za ka faɗa ka karyo. To wannan ya zamo dangerous, ya zama rufe baki, ya zamo magani kowane abu. Ni da nake idan na yayyanka wannan zan haɗa shi da kuɗi ne da wuri da nama ja, in kwaɓa su in haɗa mai kyau, in zuba turare Bintu Sudan da yawa cikin ringa zuba ruwan wanka ina wanka da shi. Billahi lazi duk ranar da ka yi wanka da shi sai Allah ya baka wani kuɗi kai da kanka za ka gigice. Za ka ce itace ne haka yake da ƙarfi. Kuma ikon Allah ne. Mai gida namu ba wai je ka dawo ko mu faɗa ma don kwastoma ba ko don kuɗin ka. Alhamdulillah wa shukran. Na ga wannan nace bari mu ba 'yan uwa, za mu koma yanzu dare yayi. Insha Allah. In Allah ya yarda. Duk abin da Ubangiji ya yi shine mai kyau. Ka gane yanda na gaya? In baka gane ba ka ƙara shiga cikin bidiyo ɗin sai ka sake saurara. Ka gane? Ka ga yanzu ba na sa boot ba, ina zuwa gida yanzu zan gyara. In Allah ya yarda insha Allah. Insha Allah, insha Allah. To mu tafi mana. Ina wannan Bubakar Woro ko yantu ya?